وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 10 ga watan 8, watan Sha'ban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacin da za mu yi yau a daidai wannan lokaci mai albarka takaitacce, cuce-cucen zukata. Yau muna buƙatar mu'amala. Mu'amala a tsakaninmu ta yi wuya. Abubuwa kuma duk inda aka ja aka haɗa sai su kwance. Ya nuna zukata ba kyau. Akwai abubuwa masu yawa da suka shiga tsakani, duk da lokacin ba zai ba da dama a faɗe su ba, sai dai ala sabilil misali. Ga dai bayani. Muna godiya ga Allah mahaliccin talukai, mai jujjuya zukata, mai jujjuya gani da basira, wanda yake kewayar dare akan wuni, yake kewayar da wunin akan daren. Wannan ya rufe wannan, wannan ya rufe wannan, ya talubu ba'dahu ba'dan hasisa. Wa fi dhalika ayatun li ulil albab. A wannan juyin akwai aya, akwai alama ga ma'abota hankali. Na tabbatar babu wani abin bautan gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da ‘yan uwansa annabawa da manzanni da alayensa. Allah ka daɗa yardanka bisa sahabbai gaba ɗaya da wanda suka biyo bayansu zuwa ranar alƙiyama. Allah ka amince musu amincewa. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, kuma mu kiyaye shi. Kiyonsa shine mu yadda ice, mu bar abun da ya hana, mu kuma kyautata sauran harkokinmu. Wa aslihu sa'irakum, sara'irakum, mu kyautata sirrinmu, sirri zukatanmu. Kuma an ka tafi da shi ma a wancan sirrin shi ma haka, amma dai mawdu'in ba na maganan sirri ba ne ba. Yuslihu Allahu alaniyatakum. Idan muka ɓoye muka kyautata sirrorinmu, Allah zai gyara mana bayyanai. Wa hatammu bi islahi wa ilaji qulubikum, mu mayar da hankulanmu wajen gyara zukatanmu, kuma in muka yi haka tastaqim, zukatanmu za su samu saiti. Wa tasluhu lakum sa'iru jawarihikum, sauran gababuwa inda aka gyara sirri waje zai bayyana, in aka gyara zuciya gababuwa za su bayyana. Har zuciya a wanke take, to aikin da mutum yake yi zai ba da saƙon abin da ke cikin zuciyar. Mustafa sallallahu alaihi wa sallama na cewa ala wa inna fil jasadi mudga. Jama'a, akwai wata tsoka a jiki, idan ta kyautatu ai gaba ɗayan jiki ma ya gyaru. Sirri in ya gyaru waje ya gyaru. Wa idza fasadat, in ku wannan tsoka ta lalace, to ai kuma sauran jikin ma ya rushe an gama. Wannan tsoka ita ce shine zuciya. Hadisi muttafaqun alaihi. A ƙarƙashin wannan mu a yanzu nu'arrifu bi shay'in min amradil qulub. Za mu ɗan gitto wasu kaɗan daga cuce-cuce ko ciwace-ciwacen zukata da kuma magungunansu, abunda zai saita wannan zuciyar ya gyara ta ya miƙar da ita. Banda an faɗi ga ciwo ga magani.
Mai ya rage? Thumma nu'arridu ba'da hinin, bayan nan da taimakon Allah za mu kawo hanyoyin shan maganin. Tun daga ciwo ga magani, mai rage sai shan magani, yadda za a samu waraka daga maganin. Wal adwiyatu nafi'a, da magunguna masu amfani, li shifa'i bi idhnillah, don samun waraka da taimakon Allah. Wal muwaffaq, wanda Allah ta'ala ya datar da shi, man waffaqahu Allah, shine wanda Allah ya datar. To Allah ka datar da mu. Fa asga sam'ahu, ya saurari me za a ce, ya fahimta. Wa qawwama nafsahu, ya saita ransa. Tunda kowa wannan kansa zaiwa. Fa in wajada khairan falyahmadillah, idan maganganun duk da ake aka tsara shi yana kai, kaga sai gode wa Allah, ce dama can ni na yi nisa, ina buƙatar istiqama ne. Wa in wajada ghaira zalika, in ya samu sabanin wannan, to fala tazalu furasul islahi, dama ta gyarawa na nan bata gushe ba, mutum zai iya gyarawa, ya gode wa Allah har yana raye a wannan lokacin, ya ji irin wannan ya saita kansa. Mai sura wa tariqul khairi mashru'a. Amma kafin a je ga ciwace-ciwace, ga magungunan da kuma yadda za a sha maganin ɗin, mujazi. Wa qabla an nu'rida li hadha wa dhaka la budda min al qana'ati, dole mu gamsu bi ahabiyyati mawqi'il qalb, da mahimmancin zuciya a jikin ɗan adam. A wannan tsoka wanda annabi ke magana tana da daraja, tana da wani matsayi a halittar ɗan adam, bin nisbati lil insani wa jawarihi. A taƙaice dai shi zuciya namiji ne, kaman yadda aka ce malikul a'adha, haka malamai suke ce mata, kuma haka annabi ma ya ce. A gine ka abun da annabi ya faɗi, ita ce zuciya ke mallake da dukkan komai. Zuciya ba rai ba ne ba, rai daban zuciya daban, dukkan ka haɗa su. Rai wani abu ne ba a ganin shi, inda shi jiki zai rayu, in babu shi jiki zai mutu. Amma zuciya ana iya ciro maka zuciyar dabba, ce wannan zuciya, ko a ce zuciyarsa ta samu matsala kaza, to ita ce wanda ake magana, ba rai ba. Shi rai wani abu ne can da ran da maganar ta taso za a yi shi. Saboda ka shi zuciya shine sarkin gaɓaɓuwa. Wa baqiyatul a'da'i junuduhu, sauran gaɓaɓuwa na ɗan adam gaba ɗaya rundunar zuciya ne. Idon nan, kunne, harshe, hannuwa, ƙafafuwa, duka runduna ne na zuciya. In zuciya ta ce taka da gudu, za ka taka. In zuciya ta ce doke shi, dukan shi za ka yi. In zuciya ta ce ibanza da shi, ba za ka je wanda ke cewa ba. In zuciya ta ce saurara, za ta saurara. Shi isa kun ga kima annabi ce idan zuciya ya gyaru, to ya gaba ɗaya jiki ya gyaru. Idan aka samu masu gyararrun zukata, an samu al'umma. Saboda kana duk inda za a ɗauko tarbiyya, to ba sai an gyara kai da za a iya gyara gaba ɗaya. Ita ce ai ta wuce sitiyari, da sitiyari da tayar da iskan da injin da fankan da waye ma, dukka ita ce take tafiyar da komai. Yadda ka faɗi nan shine ka kira ta sitiyarin yayi. Ita ce ake juya abu, idan ta juyu komai ya juyu. Wahum ma'a hadha, su gaɓaɓuwan nan in dai tare da zuciya ne, a junudun, runduna ne. Yau ka duba shugaban runduna yadda yake wasa da rundunar. Muti'una lahu, suna ɗa'a ga zuciyan. Munba'ithuna fi ta'atihi, duk masu tashi ne zuwa ga da'a ga zuciya. Wa tanfidhi awamirihi, so aiwatar da duk abun da zuciyar nan ke cewa. La yukhalifunahu fi shay'in min zalika, gaɓaɓuwa ba su saɓawa zuciya cikin komai. Fa in kana al-maliku salihan, ai kuwa muddin sarki ya zama na ƙwarai, kanat hadhihi al-junudu salihah. Domin kullum in shugaba aka samu shugaba, to dole mutane ma za su bi.
Abubuwa ba sa lalacewa. Ko ina ma ka fantsama magana tun daga kanka, ba abun da zai yi kyau. Komai ma a watsa yake. In zuciya ku ta yi kyau, ainihin to duka sauran gaɓaɓuwa za su kyau. Haka sarki, shugaba da zai yi kyau, duka mutane za su yi kyau. Daban-daban suke. Ita rai ba ta jikin mutum mutuwa zai. Da daban-daban ne. Shi zuciya mai mulki ne, ita kuwa rai munafuka ce, tana gefe. Ta talawan ita. Ai mun sha magana, muguwa ce, tana da buƙatar darasi na daban. Don darasinta ya fi darasin zuciya girma. Saboda kasancewanta a tsakiya, mutalawina, lawama, amara. Saboda haka take. Wannan yi sa rai mace ce, sai a je ta gefe guda. Mayaudariya, macuciya, malalaciya. Duk halin da ka shiga ciki to ta murɗa, ta murɗa, ta shiga ciki. Duk sharri daga rai zai biyo kafin je zuciya. Saboda haka nan mu kusan rai mukan ce masa namiji, amma dai asali a larabci rai ta mata ce. Amma zuciya namiji ne, shine sarki. Ran nan tana iya kama sarki. Idan aka haɗa ƙwarya-ƙwaryan faɗa, faɗa ya yi faɗa, sheɗan ya ebo dakaru, ba inda za a bashi masauki sai ta rai. Yanzu ko suka cafke zuciya kuma abu ya ɓaci. Sai dai ba nan wurin muke ba, mu tarkata baje shi gefe guda sai wani lokacin nashi ya taso. Saboda haka nan idan shugaba ya zama na ƙwarai, to kowa zai zama na ƙwarai. Ina tuna wata magana ta Aliyu ɗan Abi Talib. An zo da dukiya daga Farisa. Umaru na juya ta radiyallahu anhu. Yana ce, "Oh, rundunan da ta kawo wannan dukiya, rundunan nan ta kai amana amana." Aliyu ke ce ba rundunar ke da amana ba, shugabanta ke da amana. Shugaban ne ya tsare amana, dukkan mabiyansa suka tsare amana. Ba yadda za a yi kana shugaba ba ka tsare amana ba ya zama mabiyanka su tsare amana. Sai dai ka zauna kawai kana ɓata kanka lokaci, kana ta cire mutane sun ƙi gyara su, kai ka gyaru? Ka gyaru. Shikenan Allah sai ba sauran. Da dama za ka ɗauki abu gyara kake ko ina kake. Tunda mutum ya samu nakasu na zuciya, kai abun na da tsawo, bari mu biyo shi. In mutum ya samu nakasu, da dama wurin ta'adi na ganin shi gyara yake, kuma ta'adi yake. Wa in kana fasidan, idan shugaba sarki ya zama lalatacce, kanat junuduhu bi hadhihi al-masaba, rundunansa shi ma haka za ta kasance ainihin lalatattar. Kuma duka kafin mu je dai inda za mu je, yi ta kila da Allah zuciya mu bashi haka, muna maganan magani, muna maganan lalacewa kafin magani, cuce-cuce ko magani da yadda za a sha maganin ba mu manta ba. Amma dai ba sauri ake da yawa ba don kada a yi suya a manta da ita. Wala budda min al-ilmi. Dole abu sai da ilimin addini. Ba fa yadda za a yi kowanne abu sai da ilimi, balle addini. Rayuwa ma ta duniya ba ta yiwuwa da jahilci ta yi kyau, ballanta na rayuwa ta lahira. Annahu la yanfa'u, shi kuma ilimin nan har yanzu ku ta karatu, ku ta tara kwalaye. Wannan ilimi ba zai amfani ba illa alqalbu salih, sai an samu zuciya wankakkiya. Ga karatu a jibge, sai ga karatu bai da amfani. Wani na da rabin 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 rabinsa mai ishar, sai ga karatunsa ya fi amfani daga wancan mai buhuna, mai kwantenonin ilimi. Bai da amfanin ilimin, za ga ba wanda ke fa'idanta da shi, bai amfanar da mutane komai sai dai tarin kwalayensa. Kama qala ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banunun illa man ata Allah bi qalbin salim. A can lahira kenan. Rana ne, ranar alkiyama, dukiya ba ta amfani. Ko tiriliyon nawa kaje da shi ba zai ma amfani ba. Ba zaɓe ne ba. Ya ce kuɗi za su yi ma amfani, a lahira kuɗi ba su amfani. Wala banunun, ‘ya'ya ba su ma amfani a can. Duk ‘ya'yanka idan ba ka sarrafa su ba sun koma sun zama na Allah, sun zama na manzon Allah, sun yi aikin addini, su ne ‘ya'yan da suke kyautan ke ceton jama'a.
Amma ba ‘ya'ya attajirai, ‘ya'ya masu muƙami ba, wannan duka muƙaman gobe kiyama za su tashi zero. Illa man atallaha bi qalbin salimin, sai wanda ya zo wurin Allah da wankakken zuciya. Wa yurwa, ana ruwaito wani hadisi, annahu kana min du'a'in nabi, daga cikin du'a'in annabi kansa gaba ɗaya. Qauluhu Allahumma inni as'aluka qalban saliman. Allah ka bani zuciya, wankakken zuciya. To Allah ka ba mu zuciya, wankakken zuciya. Sai dai ba a nan ne za mu dinga du'a'in ba, mu ci gaba da yin wannan du'a'in a gidajenmu, a duk inda dama ta samu, a inda mutum yake ganin nan wurin ina kusa da Allah. Alqalbu salim ice huwa salimu, shine kubutacce min al'afati, daga illoli, wal makaruhati, da abubuwan da ake ki kulliha. Ya warke, mana ya kuɓuta daga duk wani karanta. Wa huwa alqalbu alladhi laysa fihi siwa mahabbatillahi wa khashyatihi. Shine zuciyan da babu wani abu a cikinsa sai son Allah, sai tsoron Allah. Hadha huwa alqalbu salim. Wa qad imtadaha Allah khalilahu. Allah ya rabawa, ya yabawa soyayyansa, wato Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalamu, bi salamatil qalbi, cewar Annabi Ibrahimu na da wankakken zuciya. Faqala idh jaa rabbahu biqalbin salim, lokacin da ya zo wa ubangijinsa da zuciya wankakkiya. Wa rabata annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, kuma dai a cikin magana annabi ya sarka baina istiqamatil iman, tsakanin tsayuwan imani, wa salahil qalbi, da gyaruwan zuciya. Idan zuciya ta gyaru, malam, imani zai yi kyau. Shaqala alaihi salatu wassalam, la yastaqimu imanu abdin, imanin bawa ba zai tsaya ba hatta yastaqima qalbuhu, sai inda zuciyarsa ta samu saiti, saiti akan addini. Wala yastaqimu qalbuhu, zuciya ku baya samun saiti hatta yastaqima lisanu, sai harshe ya samu saiti. Wala yadkhulul jannata, kuma ba wanda zai shiga aljanna hatta ya amana jaruhu bawa'iqahu, har sai maƙocinsa ya tsira daga gishinsa, daga yaudararsa. Wato sai maƙocinka ya daina rufe ƙofa saboda kai. Haiki, daidai na san kila ba ku gane ba. Sai an kai martaban da in za ka fita daga rumfarka ka tura ƙofa, ka tafi abunka, maƙocinka na kallo baka saki ba. Amma har in za ka fita rumfarka sai ka sa ƙaton kin nan kat, kat, har na hawa na uku ko. Kat ana uku, sannan ka ja ka rufe. Sannan ka ce duba min ƙofa na zan je can. To ko imani babu. Jama'a, mun zama kangwaye. In ji an ɗauki wannan karatun haka, to mun zama kangwaye. Yau kila da kai da matarka sai ka saki. Akwai da yau ana iya samun mata haka ko? Ya zama tsakaninsu da mai gidansu sai an saki. Dole sai kana da turaka. In za ka fita ka kulle, in ko ka manta wannan kin ɗin, in ka dawo sai ka yi kukan zuciya. Kila ma ka yi na hawaye. To kaka tsakaninka da matarka. Ana cewa imanin mutum ba sai zan da maƙoci ya tsira daga sharrin maƙocinsa, zai iya fita ya bar ɗakinsa ya ja ya tura ƙofa kawai ya wuce. Amma har in ya zan za ka fita ƙofa fa subhanallah. Nan in zan fita bayi a ce ɗakin nan yana sa kwaɗo na kulle. Kai, to abun da saura. Ko a ce ba a fara ba. Sa ƙofa ka kulle, na san ba ni kaɗai ne ba. Da daman dangina suna kusan haka. Shine bawa'iqu da ya ce bawa'iqu jari shine gishuhu, yaudararsa, wa zulmuhu, da cutarwarsa. Imamu Ahmad ya rawaito hadisi. ولهذا كان السلف, wannan yasa Haisa zuciyar nan tana da bukatan gyara. Magabata suka kasance, Allah ya ji kansu, yansahu ba'dhum ba'dha bi islahil qalbi. Wanne ka gyara zuciyarka? Jama'a, mu gyara zukatanmu. Yanzu mu a anguwan har a ce akwai ɓarawa anguwan nan, waye da waye? Daga Alhaji wane sai malam wane sai wane ne wane sai wane ne wane, amma yan sace sace har da ƙwace ƙwace, ba ma sata ba, tun da ƙwace shine a gaban kaza a fisge ma waya. Wani lokaci yakan zama kuma ainihin fashi fashi ma, fashi fashi a nuna ma wuƙa. Daga hannunka mu caje ka. Ina imani iyaye? Yara sun kai daga yaran nan ba su suka zama haka ba, iyayensu ma haka suke. Da namu, domin dole in ana taɓa rawo dole a yi ta mabi sawun ma, mu ma da namu ba amana ko a nan. Ba mu gyara ba, akwai matsala a zukatanmu, domin yanzu tarbiyyarmu da in ba ibadodi ba, ba tauhidi ba, ya kamata mu rakkaza ta, mu tara ta akan tarbiyyar zukata. Domin mun bar a amalul qulubi, fama duk da ake amalul jawarihi. Malam, sai dai maganan aure, sai maganan siyasa, sai maganan kaza, sai maganan kaza, ai nan ri, ai can ri. In an je an dawo kuma abun malam ba ɗaya a ciki, duk shirme ake ta yi. Akwai aiki.
Wani lokaci makwabci zai kulle ɗakinsa, amma ba wai ta makwabcinsa yake wani ne ke.
A wannan kai kana kawo tawili ne ba'id. Na gaya ma tun da gidanka za ka kulle ƙofa. Ina ga makoci. Makocin rumfa ɗan Najeriya fa ne ni. Kuma ɗan Arewa, kuma Bahaushe, sai dai Bafulatani ne. Duk inda ake shigan nan ba inda ban shiga ba. Kai dai kawai a bakka za ga shi ta. Ta kai ƙofar ɗakin ka sai kana da makulli. Eh? Balle a kasuwa. Kai dai kawai Bahaushen da yake cewa ɓarawon da ba a gani ba, amma ka ku ba da amsa. Ka a ba da amsa. Sai dai kowa in ya santa a zuciyar da yake cewa ba daɗi abu, akwai ɓatan shiga Annabi Muhammad. Ga a faɗi. Akwai wata Hausa sai da taka tsantsan. In ba ka ba yanzu nan sai kai sabo. Abin da suke ce kenan, ɓarawon da ba a gani ba to kaza ne. Ai kai dai kawai a tafi. Wali saboda haka nan salafu ke ta yawan jan hankalin junansu. Da haka nan ce me yake da suna Hassan rahimahullah yana cewa dawi qalbaka fa inna hajatallahi ila al-ibadi. Kai magani wa zuciyarka, bukatuwan Allah zuwa ga bayi salahu qulubihim. Wato ai Hausa zalla, abin da Allah ke buƙata a wurin bayi su gyara zukatansu. Wannan yasa bai duba jikinka, bai duba shigarka, bai duba asalinka, bai duba mukaminka, abinda ake duba miya zuciyarka. In alheri alheri, in abun tsiya tana nan abun tsiya. Saboda haka nan wal ma'ana al islahu lil qulubi, gyara zukata, hatta tastaqirra fiha ma'rifatullahi, hassanin Allah ya zauna zuciyar. Ba mamaki mutum ce na san Allah, ina ko ka san shi? A ce ka san yana ji da baka ci naman wani ba. Ka san yana gani, ka san Allah na gani, to ko baka ɗaukan kayan wani. Inda mutum yi bula da babbar rigarsa handset ta faɗi, wani nan zai sake ta sai ya haɗe da handset ɗin. Ba mamaki yanzu an ce yau za a ɗaura aure, a nan ɗaura aure da ke da dama, akwai wanda sata ta kawo shi. Kila an faɗi a gidan rediyo. To hatta sukan saurari gidan rediyo, yau masallaci kaza akwai buki kaza. Akwai wanda aka ɗaura aure nan, wani wanda aka ɗaura aure, ina jin wajen sai da aka kama duk taka tsantsan ɗin da aka sai da aka ɓarawo zai kai biyar. Aka zaunar da ɗaya, mu ba ma duka. Kai me ya kai? Ce gaskiya ka a taɓa ni, ni ɓarawo ce, shi ɓarawo ne. Yaya aka yi? Ce aikinsa dama duk inda za a je a ɗaura aure sata. To ya aka yi a gidan rediyo na ji an ce za a ɗaura auren wane, na san attajirai za su zo.
Sau da kanan shi kawai ya san in je hannun 'yan sanda, in dai ya faɗi gaskiya sai dai ya masa abin da za a masa, amma ba duka, ya sha. Yana gyaruwan zuciya. Shi zai ji rediyo kawai dai ya ce akwai ɗaurin wani rai, yar Alhaji wane, yar Alhaji wane, da ɗan gidan Alhaji wane, da Alhaji wane za a ɗaura musu aure a masallaci kaza, ce masha Allah, yau akwai kuɗi aure. Wani yana nan yana zaune a warke, ya zauna ya kafa ya tsare mota yake so zai ɗauke. Wani na nan roba roban nan yake so ya ɗauke, ta fi shiga dauri. Wani kuma gogan ya iya zama da jama'a, shi kuma ya ga wacce iri ce hansa ɗinka. Ina ga wannan ya fito da tashi ya kashe, wannan ya fito da tashi ya kashe, gaskiya ne. Bayan ka tashi ka sa aljihu, tun daga gate an ce dan Allah ka kashe. Sai na zukata, muna bukatan tarbiyya. Don ya kamata zukatan nan a samu su Allah. Hatta tastaqirra fiha ma'rifatullahi. Kaga sanin Allah, ka san yana ji, ba inda zaka je ka zagi wani mutum. Ka ce masa soko, ka ce masa bai iya ba, ka ce masa wane ne, ka ce menene, ka ce wane ne, ba ka yi. Ka san yana kallon ka, ba yadda za ka yi aika aika. Ka yi imani Allah nan yana sane da lungun da kake, kowane irin lungu ne, ba yadda za ka saka masa a lungu. Ka san Allah nan na da ikon tamkar ka yayin da iga dama, ba ka sakin je ka ce kai Allah fa Allah ne. In ya tashi tozarta mutum zai tozarta mutum. Amma saboda rashin sanin Allah sai mutum ya ga in ma an kama shi a nan wannan kuskure aka shi jawa kansa, bari gobe canza wata ƙofa. Kiri-kiri. Saboda kanan ba Allah a cikin zukata. Ma'rifatullahi wa azamatuhu wa mahabbatuhu wa khashiyatuhu, zaka ya tulu wa mahabbatuhu wa raja'uhu, da sare ga Allah, wa tawakkulu alaihi. In wa'innan sunaye suka tabbata a zuciyar, duk zuciyar da wa'innan suka shiga cikin zuciyar, an gama, ya gama gyaruwa. Wa yamtali'u min dhalik. Wa hadha huwa haqiqatu tauhidi. Wa huwa ma'ana qawlu la ilaha illa Allah, dhikruha yatulu. Ikhwatal islam, a gurguje, idan ulima hadha kulluhu, an gano zuciya ga matsayinta, ga matsayin yadda ake yabon masu gyara zuciya, ga matsayin inda ainihin zukata wanda ya kamata su kasance, ga matsayin marasa imani a kaza. To yanzu lokaci yayi da za a faɗi wannan illoli na zuciya, ko da ɗan kaɗan ba da yawa ba, tunda a faɗe su duka ba zai yiwu ba. Ulima hadha kulluhu falyu'lam anna adawa alqalbi kathira. Wannan cuce-cuce na zuciya ‘yan uwana da yawa. Wa amraduhu mutanawwi'a wa ilaluhu wa aqsamuhu khafiyya. A cikin dai wa'annan cuce-cuce akwai algillu, alhiqidu, alhasadu. Kusan kalmomi ne masu kusa da juna. A farko ne akwai nau'in gillu, jin haushin wani. Shi ko mai jin haushin wani haka zai mutu. Akwai hikidu, haƙo. Akwai alhasadu, baƙin ciki irin wanda ake kin ba hasada na gasa ba. Wa hadhihi mawadun, wannan ƙwayoyin cutuka ne. Akwai ƙwayoyin cuta ita gillu, amma fa na ciwon zuciya. Akwai ƙwayoyin cuta ita hikidu. Akwai ƙwayoyin cuta ita hasadu. Wa'annan suna ɓata zuciya, ba ciwo ne na jiki, ciwo iri biyu ne. Akwai ciwon zuciya gaɓar likita na maganinta. Akwai ciwon zuciya irin wannan ciwon gillo, likita bai iya maganinsa. Hikidu likita bai iya maganinsa. Hasadu likita bai iya maganinsa. Allah ne mai wa'annan ciwuka, maganin wa'annan ciwuka. A wurin annabawa ake samun su. Annabi ne ke zuwa izo da ma'innan magungunan wa'annan. In aka tsaya aka sha magungunan da annabi ya siffata, za a iya warkewa daga gillu, za a iya warkewa daga hikidu, za a iya warkewa daga hasadu. Wa hadhihi mawadun fasida idza usiba biha alqalbu hujiba anin nuri wal khair. Duk wanda ya kamu da wa'annan to ba zai dinga ganin alheri ba a rayuwarsa. Wa bata da'iman ta'akulu hadhihi al-adwa, zai kon wa'annan cuce-cucen na cinsa, alfasida suna cin zuciyarsa. Wa tahjubuhu, a ƙarshe Allah zai katange shi ya tsare shi daga ci gaba, daga tsarkaka, sai dai da dotti, daga nan sai dai tafi wuta. Wa hiya adawa'un, ciwuka ne wa'annan wa'anne.
Gillu, hikidu da hasadu. Ciwuka ne. Adawa'un galiban matan sha'u, galibanin inda suke tasowa min da'fil yaqin. Raunin imani ne kansa, rashin imani ne da Allah zai sa haka ji hasadan wani. In kana hasadan wa Allah ya ba wancan, to ai Allah ya bashi. Da wa kake hasalin wanda ake ba kake jin haushi ko wanda ya bashi? Shi ya zaɓi kayansa ya ɗora shi akan kaza, me naka? Ba kayanka aka ɗauka aka bashi ba, kayan Allah ya ɗauka ya bashi, kai kuma baka so? Kaga wannan raunin yaƙi ne. Wata halati tawakkuli ala Allah. Wa illa fama zawallahu min ni'imati, babu wani wuri inda Allah yake shimfiɗa ni'imarsa akan wani mutum la yumkinu an yantazi ahannasu, mutane ba su ya ƙwace ta. Walau ijtama'u, kaga jahilcin sai kai shi. Kama anna ma asaba mar'a, kaman abunda ya samu mutum min khairin la yumkinu an yarfa'ahu an-nas, mutane ba su ya ƙwace masa shi. Duniya kaf in ta taru ta ƙwace ma matsayi, Allah bai ƙwace ba, ba ta iyawa. Idan suka taru kaf su ɗora ka akan matsayi, Allah bai ɗora ka ba, malam baka hawa matsayi. Walau takalabu, ko da sun haɗu an yi sun ja sun kwaɗaici juna ala zalika wa ta'awanu la yastati'un. Thiqatul mar'i, gamsuwan bawa da'iman ya zama tabbacinsa yana da tabbas bi anna ma asabahu lam yakul liyaqti'ahu, abunda ya same shi bai kuskure shi, in alheri ne, idan musiba ce ma. Wa ma akhta'ahu, abunda ya kuskure shi lam yakul liyusibahu, bare same shi ba. Fiha irahatul lil qalbi, kun ga wannan mutum yayi imani da wannan akwai hutawan zuciyarsa. Wa fiha qana'a, akwai gamsuwa, wala waridan bil maktubi. Wannan shine maganin hasadan kana da ciwon hasada. Wannan shine maganin gillu. Wannan shine maganin hikidu. Ba ka iya canza tsarin Allah. Walan yahsul al hasud, har abada mutumin da ke bakin ciki bai samu ala gairi ma qasama Allahu lahu. Lan ya hasula, bai iya kaiwa, mai hasada bai iya kai ga abun da Allah bai bashi ba, sai dai gama hasadansa. Walan yufliha alhaqudu, shi ko mai haƙo bai cin nasara bi maqasadihi. Walan yaslima dhul gilli, shi ko mai gillu, mai kuduri yana haƙe da wani min afatin, dhul gillu min afatin, ba zai ainihin kuɓuta daga wannan ciwo ba, ainihin min afatin tukuliku, mai tada masa hankali marjahu. Haka zai zauna baya bacci, baƙin ciki da shi zai mutu. Wato naggisu alaihi gi aishahu. Hisa ƴaƴan Hausa ke cewa kaska ta mace da haushin kifi, tunda Allah riga ya tsare shi. Wa min amradil qulubi, daga cikin kalbi yanzu dai ga ciwo uku, ga kuma hanyar bi da yadda za a warke daga gare shi. Wa min amradil qulubi kadhalika al-kibru wal ujubu war riya, makusanta juna ne. Girman kai da mutum yayi tinƙaho da abin da ya mallaka. Idan mutum yayi tinƙaho da abin da bai mallaka ba, shi wannan ana ce masa gurur, ya ruɗu ne. Amma yana da shi, yayi tinƙaho da iliminsa, ko yayi tinƙaho da dukiyarsa, ko yayi tinƙaho da abin nan ɗinsa, shine ujubu war riya. Wayya adawa'un, su ma dai kam cutuka ne. Nas'alullah salamata minha. Idh ta'zilu alfarda, tunda girman kai na nesa ta mutum galiban an mujtama'in nasi. Wa tukhayyilu li sahibihi, girman kai na saƙawa mai girman kan, wal ujubu annahu fi manzilatin, shi fa wai yana da wani matsayi ya kasurun nasu dunaha, mutane ba su kai haka ba. Yau da dama ko aikin Allah ne da za ka ce jama'ar musulmai ku tashi mu je mu yi kaza, sai ka ga wani ko motsa ba zai motsa ba. Me hana shi motsawa? Girman kai. Lai girman kai. Tunda aka ce maganar aikin Allah ya taso, Annabi Ibrahim ne aka ba da umarni tahhir baitiya.
Litta'ifina wal akifina, ba ka da muƙamin da ka wuce ka share masallaci. Bash sai da ka zo baka samu ba. Amma aka ce jama'a ku tashi mu gyara masallacin nan. Ɗakin Allah ake gyarawa, ba ɗakin wani ba. Ko ka ba da dukiya tashi ai da kai. Ka ba da dukiya wani wuri. Amma kana nan to ai da kai. Sai dai alabashi yara sun yi yawa. A'a baba, a'a baba dakata, a'a baba dakata. To ai kaga wannan kana nan da kai akai kana da ladaniya. Ba zai yiwu kai ba. Mu mun ishe, to mu ma bai ishe mu ba. Ka je wajen za ka yi shara, yaran kansu ƴaƴan ku suna faɗa da tsintsiya a junansu. Kaga kai babba ba za ka shiga ba, sai ka tsaya gefe. Sai dai ka roƙe su ka ce to ku bani neman ɗan taɓa. Na son abin da kuke faɗan nan a kansa lada kuke nema. Ba ku gani na fi ku cancanta? Ku za ku daɗe kuna yi, ni ku na kusa mutuwa. Ko da zato za a yi yanzu in an kalle ni an kalle ku an ce wa zai fara mutuwa, ga zato ce kai ne za ka fara mutuwa. Ba mu ba. Yaro kan mutu, amma wannan wani kaddara ce. Amma dai wanda aka fi sa ran zai mutu tsoho. Ashe ku ba a girma da aikin Allah. Za ka nuna girman kai a gaban Allah? To akwai wanda har Allah suna nuna masa girman kai. Fala yusairuhum fi hayatihim wala ya anisu bi wujudihi aini ma'ahum. Shi zai ji kawai ai ya kaskanta zama da wa'annan. Shi ina son ya zauna cikin kibaru shaksiyati. To daban aka halice ku da kai da kyankyaso abu ɗaya halice ku, Allah ya halice ku. Kuma kai in dai mutum na Allah ya baku doka iri ɗaya. Ana ce a masallaci dole zama sawasiya. Ka asanil mushti, kaman matsaifi. Kana da makami ka haɗe shi ka take shi. Tarahu za ka gan shi da'iman a abusal wajhi, yi murtuke. Muqattibal jabini, ya haɗa girarsa. Wa duniya aqallu min duniya bata kai wannan ba, kwana nawa ce. Fal kibru wal ujubu, girman kai afatun illa ce qatila, kuma tana kisa. Ba kisa irin na duniya ba, takan kashe mutum har lahira, ma'ana a lahira ma ya rasa aljanna. Wahiya amradun khatira, ciwuka ne masu haɗari. Waye da waye? Girman kai da jiji da kai, ya cire ɗaya, ya cire riya. Khatira wa hariyatun bil ilaji, sun cancanci mutum ya samu maganin girman kai. Wa sadaqa sha'iru hina ma qala kun kan najmi la hali nadhiri ala safahil ma'i wa huwa rafi'u, ka zama tamkar tauraro da i bayyana a rafi. In kana gindin tafki ga tauraro can uwa duniya, in ana gaya maka nisan ka tsakanin ga ta tauraro sai ka kama baki, amma gashi nan a ruwa kusa da kai, gashi kuna zaune tare, za ka sha ruwa gashi a ƙarƙashin ruwan ɗin, ka share ka share, ya zama ɗabi'arka kamar tauraro. Kana can ƙoli-ƙoli amma kana tare da al'umma wanda Allah ya halitta miskinai. La takun kaddukhani, kada ka zama hayaki. Ya alu bi nafsihi, wanda yake ɗagawa da kansa. Ila tabaqatil jawi wa huwa wati, ina ƙasa. Yanzu aka sa wa taya wuta, duk gari na sai an ga ta kwana. Amma ko ƙarshe ta gama ta gama tana nan inda aka kunna ta. In ka san inda ake ƙone-ƙonen tayan, ka biyo ka biyo ka biyo ka da wurin, tana nan a ƙasa. Kada ka zama kaman hayaki, ka ɗaga kanka da kanka kana kaskance. Ka zama tauraro ga ka can ƙololuwa inda Allah ya aje ka, amma kana tare da al'ummanka. Amma riya ɗayan kenan daga cikin wannan ciwon can guda uku an faɗi maganin su, ga wasu guda uku, ga biyun can ga ɗayan ainihin. Amma ka ga riya fa huwa al-akhar afa qatila, shi ma ciwo ne. Nas'alullah salamata minhu. Wa huwa tazayyunun amama al-makhluqina, kwalliya da ibada, kwalliya da kaza a gaban jama'a, gaban halittu. Wa khida'un da yaudara, wa murawaga da walankelwa a amama rabbil alamin. Nan mutum na yaudara Allah, yana nuna wa mutane shi na Allah ne, alhali maƙiyin Allah ne, zai yi ɓarawo ne, zai yi macin amana ne, ya goge, ya yi shiga irin ta musulmai, ya yi shiga irin ta bayin Allah, alhali huwa laysa kadhalika. Wa huwa ma kaunihi mu'asiya, in banda ma ka ƙara da cewar saɓo ne shi riya.
Saɓawa ne lil khaliqil azimi, huwa naqasun, wata naqasa ce fil aqali. Dan duk mai son a gani bai da hankali, bai da bukatan wannan dalilin. Wa illa fa kaifa yatazayyanu al insanu zahiran, ya mutum zai yi kwalliya a bayyane na tsoron Allah, wa batinuhu kharab, kuma shi macuci ne. Wa kaifa yakhsha al khalqa, ya mutum zai ji tsoron halitta, wallahu ahaqqu an yakhsha, Allah ya fi cancanta da a ji tsoronsa. Wa ma ajmala qawlatal qa'ili, ya kyawun maganan wani mai magana ya ce falaitaka tahlu wal hayatu marira, ina ma an samu kyakkyawan alaka da kai, duk duniya ta zama min tsiya. Wato tsakaninsa da Allah ya zama a tsakanin ibata bautan ka yi min daɗi, komai na duniya yi min wahala. Walaitaka tarda, ina ma ka yarda da ni, wal anamu gidabu, mutane sai ta jin haushi. Da dama za ka ga yara ko mata an suka kama a dai an tsangwame ta, an hana mata kaza, an ci ita kaza, ni an dame ni, ni an ci sami ce ina ruwanka da su. Allah yadda da kai, kowa ma ya ka. Ka nemi yarda Allah, kar ka nemi yardan mutane. Ridan nasu gayatul lan tudrak, in baka sani ba. In dai yardan mutane ne, mataki ne ba a kai shi, babu wani mutum a duniya wanda kowa zai yarda da shi. Ka nemi yarda Allah, kowa ma ya ƙi ka. Ina ma Allah ka yarda da ni, idan ka yarda da ni kowa ma ya ƙi ni. Walaysa alladhi baini wa bainaka amirun, walaita ina ma tsakanina da kai kyakkyawa ne. Ina binka, ina bautata maka, ina kyautatawa iya ƙarfi na. Wa baini wa bainal alamin kharab, tsakanina da mutane duk tsiya ne. Idza sahha minka alwid, idan soyayyanka ta tabbata gare ni Allah, fal kullu hayyin, duk abun da za a yi min akai ba komai ne ba. Wa kullu alladhi fawqa turabi turab. Ikhwatal imani, a gurguje, bayan wannan ciwuka guda uku da wasu guda uku na son an riƙe su, da kuma hanyar da za a magance su, da kuma gamsuwa ba makawa sai mun gyara zukatanmu. Duk ma wata hayaniya da muke sai dai mu yi ta yi, in dai mu samu abun nan ne sai mun gyara zukatanmu. In ku ba haka ba, to haka ko za mu yi ta zama la masha Allahu. Wa hunaka amradun, akwai wasu cuce-cucen ya iya wakila sai a gaba ma haɗu khafiya, su kuma ɓoyayyu ne ga zukata. Na farko akan samu khasaful qalb, ainihin rushewan zuciya. Yadda ka san ana girgizan ƙasa, haka zuciya takan yi girgiza. Wa maskhul qalbi, da goge zuciyan. Yadda ka san rana takan ɗauke rubutu, haka zuciya imani kan ɗauke gaba ɗaya. Wa naksul qalbi, da juyewar zuciyan kuma. Juyewan zuciya shine mutum dinga ganin kullun addini koma baya, duniya ce gaba. Haza mankus. Wa hajabul qalbi, da tare zuciya duniya da lahira. Wal khatamu alal qalbi, da rufe zuciya. Kila ko da wannan abun zai tso, kila ba za mu same shi ba, amma an sha magana akai. Idan mutum bayin Allah magabata kullum suna gudun mutum ya samu kullewan zuciya, don duk wanda zuciyarsa ta kulle, in fa ta kulle fa shikenan, wannan bai gyaruwa. Duniyarsa da lahira ta riga ta kulle. In dai ta kulle, yau ka duba ko abun hawa ne ya kulle, ko ɗaki ne ya kulle maka, sai da sare ƙofa. To haka zuciya kan kulle. Allah Tabaraka wa ta'ala ka taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. وفق من شاء لطاعته فاجتباه وهداه، وأضل من شاء بحكمته وعلمه فأبعده وقلاه. وأشهد أن لا إله إلا الله العليم الخبير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأمي. اللهم صل وسلم عليه وعلى إخوانه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإسلام، راقبوا قلوبكم واحرصوا على تخليصها من أدوائها، ولتكن ولتكن عنايتكم بها أشد من عنايتكم بالأجسام. فالله تعالى لا ينظر إلى صوركم وأجسامكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. أما خسف القلب فقد قيل أنه يخسف بالقلب كما يخسف بالمكان وما فيه، فيخسف به إلى أسفل السافلين وصاحبه لا يشعر. وعلامة الخسف به أنه لا يزال جوالا حول السفليات والقاذورات والرذائل. كما أن القلب الذي رفعه الله وقربه إليه لا يزال جوالا على العرش، حول العرش. قال بعض السلف: إن هذه القلوب جوالة، فمنها ما يجول حول العرش، ومنها ما يجول حول الحش. أما مسخ القلب فهو يمسخ كما تمسخ الصورة، كما قيل: فيصير القلب على قلب الحيوان الذي شابهها في أخلاقه وأعماله وطبيعته. فمن القلوب من تمسخ على قلب خنزير لشدة شبه صاحبه به، ومنها ما يمسخ على خلق كلب أو حمار أو حية أو عقرب وغير ذلك. وهذا تأويل سفيان بن عيينة رحمه الله في قوله تعالى: وما من دابة في الأرض إلا ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. قال: منهم من يكون على أخلاق السباع العادية، ومنهم من يكون على أخلاق الكلاب وأخلاق الخنازير وأخلاق الحمير، ومنهم من يتطوس بثيابه كما يتطوس الطاووس في ريشه، ومنهم من يكون بليدا كالحمار، ومنهم من يؤثر على نفسه كالديك، ومنهم من يألف ويؤلف كالحمام، ومنهم الحقود كالجمل، ومنهم الذي هو خير كله كالغنم، ومنهم أشباه الثعالب التي تروغ كروغائها. أما نكس القلب فهو الذي يرى صاحبه الحق باطلا والباطل حقا، ويصد عن سبيل الله وهو يرى أنه يدعو إليه، ويشتري الضلالة بالهدى وهو يرى أنه على الهدى، ويتبع هواه وهو يزعم أنه مطيع لمولاه. وكل هذا من عقوبات الذنوب الجارية على القلب. أما حجب القلب عن الله فهو حجبه في الدنيا، وحجاب الأكبر يوم القيامة، كما قال: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون، كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. فمنعتهم الذنوب أن يقطعوا المسافة بينهم وبين قلوبهم فيصلوا إليها فيروا ما يصلحها ويزكيها وما يفسدها ويشقيها. وويل لمن حجب قلبه عن الله بالدنيا فتاه في أوديتها وغمرته بزخارفها وألهته عن طاعة مولاه والاستعداد لما وراءه. وويل ثم ويل لمن قدم على الله وهو محجوب عنه. والأمر لله والشفاعة كله بيده. A gurguje, bayan godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ainihin wanda i datar da wanda i ga dama, ya ƙyale wanda i ga dama, wanda ba abin bautan gaske sai shi kaɗai, ainihin masani, ainihin wa na tabbatar da Annabi Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne na Allah. Allah ka daɗa tsira da aminci a gare shi da mabiyansa gaba ɗaya. ‘Yan uwa musulmai, a gurguje, raqibu qulubakum. Batu dai na gyara zukata ne. Ku kiyaye zukatanku. Wa harisu ala talkhisiha. Ku yi ƙoƙarin duk yadda za ku yi akan tsarkake zukatan nan.
Min adawa'iha, daga cuce-cuce. Ɗazu dai mun faɗi cuta wajen guda shida ko? Uku na farko. Eh? Heƙidu, hasadu, gillu, sai dai ba jere ba. Na biyu, alkibiru, al'ujubu, wariya, wannan an same shi. To sannan kuma kowane da yadda za a yi maganin su. Insha Allah yanzu ga sabo, ga sababbi. Waltakun inayatukum, kulawarku ta kasance biha ashadda min inayatikum bil ajsad. Ku kula da zukata, gyara zukata sama da yadda ake kula da lafiyar jiki. Fallahu ta'ala la yanzuru ila suwarikum. Allah bai duba jikunanku, ba za ka je lahira ba a tambaye ka a ce jikinka lafiya lau ka mutu, baka taɓa samun tabo ba, baka taɓa samun kaza ba, sai dai ma tabo ya daɗe ma ya dama maka daraja. Amma zukata in suka samu kurjewa, kurjewa ta cikin kurjewa, to mutum halaka zai yi. Don haka ana kula da lafiyar zukata ta wajen ɓangaren addini sama da yadda ake kulawa da lafiyar jikunkuna. Walakin yanzuru Allahu ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai duba halittanka, bai duba kayan da kasa, bai duba asalin kabilarka, bai duba kai ɗan gidan waye, bai duba mai ka mallaka, bai duba wanne mukami ne gare ka, zuciyarka zai kalla. In ta alheri ce, ka samu alheri, in akasin haka za ka yi mamaki. Amma khasaful qalbi, amma rushewan zukata, faqad qila annahu yakhsifu bil qalbi kama yakhsifu bil makani wa ma fihi. Zukata kan zuce kaman yadda wurare ke rushewa. Ina jin kwanan nan an ga wasu masu kama da isha'atu gaske-gaske, hotuna, cewar ga wani wuri a Turki ne, a tsakanin da Siriya da Turki, ga gidaje a tsaye suna rushewa. In ma dai an gauraya da wasu hotuna da aka ɗauko, akwai ‘yar gaskiya gaskiya a ciki. Ana tsaye gida kawai na rushewa, na hawa kaza yana rushewa, ban ji adadin hawan ba. Zabtarowa ake, tun gini na zabtarowa sai ga filoli ma na zabtarowa. In ƙasa wuri ya baje. Bayan an gama ga tarin abu nan, ina jin har yanzu ba daina kakule kakulen wurin ba. Wani lokaci a samo mutum, a samo ɗan jinjiri, a samo wane ne, a samo wane ne. Wani wurin ga gidan gaba ɗaya ya yi rafi kawai, gigigig ya kwanta ciki. Wannan shi ake ce masa khasafu. To yadda wuri kan yi wannan khasafu, zuciya kan rushe. Ita kuma zuciya, rushewan zuciya, mai zuciya ma bai san ta rushe ba. Ina nan ina gantalinsa, ina kara kainansa, ina tsamman lafiya lau, shi ko yanzu a rushe ike daga sama har ƙasa, bai da addini. Mithqala zarra. Kango ne, riga ce kawai. Bai da mu'amala, ga cin amana, ga ƙarya, ga saɓa alƙawari, ga mugunta, ga menene. Zuciya ta rushe. Kango ne kawai. Zai gano shi kango ne sai an je lahira. Zai gano, amma sai an je lahira. Zuciya kan rushe irin yadda kaga gari na rushewa. Fa yakhsifu bihi ila asfali safili. Zuciyar ta zabgo shi zuwa kaskantattun kaskantattu. Irin wannan mai wannan zuciya la yash'ur. Bai san ya zube a ɓangaren addini ba. Zato ike ma shi ina daga cikin ‘yan gaba-gaba. Sai dai ma inuna wani. Wa alamatul khasfi, alaman mutum zuciyarsa ta roshe, ta zama ɓangori. Annahu la yazalu jawwalan haula sufliyat. A kullum zaka gan shi zirga zirgansa wajen kaskantattu ne. Yau ba Juma'a ba? Ƙarshe wani ina nan ba aikin fari ba na baki, din an jima za ga suna shigowa. Me kake yin ba don zuciyarka ta rushe ba? Kasuwa za ka ga mutum ya tafi kasuwa yayin da ake buɗe kila 8, ban tantance ba. Amma sai yamma ta yana cewa jama'a fita fa, jama'a fita fa, za mu rufe. Masu zama a baya bayan nan fa mafi yawancinsu duk ɓarayi ne. Sannan za ga mutum ya rufe kayansa ya yi waje. Amma ɗakin Allah huwa kharab, rusasshe ne. Ba mamaki yanzu baƙon ya duba duba, wai yau sai ƙarfe nawa za a yi sallah ne? Ce ikon Allah ya gaji.
Wani bacci ya kama shi. Ina jin Iliya ana ciniki kuwa ana bacci. Naira na shigowa sababbi sababbi. Wannan na cewa zan tura maka, wannan na cewa a ni ga nawa kashi. Wanda za ka karɓa? Kaga kirge da wahala. Wannan turo ma nambobin ya fi sauƙi. Ba wani ya fi sauƙi, ka fi son kashi. Wayo ne saboda na ware ka. Ina manna da kuɗi zai cinikin da na zo rumfar na ciniki. Amma akwai wanda zan haɗa ka da shi aiki. Ana duk inda ka je gidan mai nan an je gidan mai ce kai jama'a ba wani ATM ba mu kuɗi, in ba mu kuɗi wuce. Mai abun miya kawo kuɗi. Mai menene kawo kuɗi, dan menene bai taɓa yadda ba. Zai shiga ce na sani ni ma da su wa'annan na lambobin amma ban na hannu. Saboda kana ba bacci aure. Amma ɗakin Allah yanzu kaga mutum ya yankwane. Ba Allah a zuciyar, zuciya ce rusasshe harabana. Rusasshe ne. Ko sallah mutum zai je ina ne inda ake shaf shaf. Inda shaf shaf ne in an ce minti 10 minti 10, in an ce minti 5 minti 5. Ina ne shaf shaf? Sallah ka taɓi. Zuciyarka ta rushe, ba ka son ɗakin Allah, ba ka jin daɗin zama a ɗakin Allah, kana ƙirga zama a ɗakin Allah takurawa. Allah sarki, amma ka takura kanka a can. Ban sani ba Hausan mata ce ko na maza ne, idan mutum ya ƙi sharan masallaci zai yi ta kasuwa ko sai dai ban san Hausan su waye ba. Na maza ne ko mata? To, in dai mutum ya ƙi sharan masallaci to zai yi na kasuwa. Za ka gan shi a rumfansa wata ran yana yi. To don haka za ka iske duk wanda zuciyar ta rushe yana murna wajen arrazaliyat, as-sufliyat wal qazurat. Ina ne inda dukiya take? Ina ne inda za a samu? Ina ne wurin akwai masu arziki kila an yi sa'a wani zai bashi kyauta? Ina ne yan shugabanni suke kara kai na auren ko banza in ka je ofis ɗinsa ya bi ka, ya biya ma buƙata. Ina ne sufliyat? Duk makarantu yanzu na addini sun yi ƙasa warwas na addini. Saboda me? Zukata harabana sun rushe. Don haka wal qazurat inda kazamta kazamta yake ainihin warrazaliyat. Kama annal qalba alladhi rafa'ahu Allah, kaman zuciyar da wanda Allah ta'ala ya daga ta wa qarrabahu ilaihi la yazalu jawwalan hawla al'arsh. Ba zai gushe ba ina kewayawa wajen al'arshi, sama yake nema, ɗaukaka yake nema. Na san akwai mutane daga nan kullum ana ce mutum tak in ka je masallacin nan wallahi ba a sallah da wuri. Wani in ya zace bari in je in ji, in tsautsayi ya kawo shi ya zo ya sallah sa sai ya ce a to yanzu can zan dinga sallah, ban son ka yi magana ka bari kawai Allah ya sani. In za gani daga ƙara ɗaurin auren ya zai ce au haka ake wannan abu a wurin, to in Allah ya daɗe ni ma zan dawo wurin. Ko ran ina jin wasu a fili suka zo suna faɗi wannan ina Zaria, wannan ina wuri kaza, ce in dai haka ne ai shi da abu na ce ko haƙuri kun san ba ma sallah da wurin mu. Makaranta ce masallacin, don haka nan duk wanda ya zo ya zo ne yana sai ji menene za a ce, me za a ce. Saboda ka zuciya rayayya tana neman rayayyen wuri, zuciya matacciya tana neman ina mataccen wuri, ina shaf shaf, ina ne inda razaliyatu suke. Don haka wannan zuciya za ta zama ainihin maksufa kenan, ta rushe gaba ɗaya sai ɓangori ne ke tarkata a cikinta. Yasa wani daga cikin magabata na ce inna hadhihi alqulub jawwalatun, wa'annan zukata zagaye suke, ainihin zagaye suke. Fa minha man yajulu hawla al'arsh, akwai mai kewaya wurin al'arsh, tunanin sa sallah, bautan Allah, gyara zukata, yin gaskiya, taimakon bayin Allah, karrama bayin Allah, girmama magabata, darjanta kaza haula al'arsh. Wa minhum akwai da wa minha kuwa ma yajulu haula al-hush. Daga ciki akwai mai kewayawa bayi. Yanzu misali kana karanta rayuwar magabata, za a ce wance a masallacin ta yi kaza ta yi kaza, a masallacin na cikin ɗaki. Wane a masallacinsa ya yi saukar Ƙur'ani sau 8,000.
Da kaza a masallacinsa. Ko da 800 ne, na manta adadi. Ana masa kuka ne ya so mai ce to ku yi haƙuri, ina ganin kila Allah zai gafarta min. Domin a wancan wurin masallacin na yi saukan Ƙur'ani sau 8,100 kaza. 8,000. Ba ɗari ba. Na yi sauka ɗari ɗari sau goma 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 sau takwas, sannan ma da ƙari. Yace ina sa rai kila Allah zai gafarta min. Kaga zuciyarsa jawwala ila al'arshi. Ma'ana abin da ke so in ce ana kowanne a ɗakinsa akwai inda ya ware wurin karatunsa, ga inda baba can yake ƙiyamul laili, ga inda baba can yake kaza, ga inda mama can take ƙiyamul laili. A yanzu kuwa duk ɗakunan mu sai dai bayi. Duk ɗaki yanzu, ɗaki in ya kai ɗaki akwai bayi. Yaya akwai ruwa? Ya ce akwai ruwa da bayi a cikin ɗaki. Iyakaci ya ci ya ci ya cika ciki, ya zagaya ciki ya ɓace, ya zagaya kusa kusa ya kashi. Allah ji kan Maliku. Rahimahullah na cewa an ce a tarihinsa ya kwankwan uku bai je bayi ba. Ka zan ba ce shi. Shi ne kawai, ba wani abu ne ba, ba mu ba karama ba ce ba. In ma da karama ce ta rashin ce ce kwana uku kan yi bai je bayi ba. Sannan kuma in zai je ita jin kunya yana cewa kai shi abin kunya ya ishe shi, shi kullun zagayawa, shi kullun zagayawa, ya rasa inda zai sa kansa saboda wannan zagaye, lulluɓe kansa fita daji. Da makwafa ɗakin kowa da bayi, haka ma mu da kuke ko. In aka zo aka ce shata ɗaki, ka dinga musu bayi a baya. Za su daina ɗaukar ga aiki su ce baka iya ba. Dole ga inda mutum ke kwana ga wurin kashi. Ba laifi ne ba, amma dai akwai na ƙasa. Kana ware musu wani wuri musamman, na son zan gyara nan wurin, ɗan gyara min shi wurin da zan dinga kiyamun da yake. Sai dai wurin da zai aje TV. Wajen ina zai kafa katakon kallo. Amma ba wurin da zai dinga gana da Ubangiji ba. Zuciya ta mutu karbana. Karbana. To saboda haka ne zagayen su, wurin zagayen su bayi. To an ci an cika ciki. To wannan shine dai maskhul ka zuciya ta rushe, amma mutum na zirga zirga mai zuciya ma ba san ta rushe ba. Amma maskhul qalbi, amma shafewan zuciya, wancan khasafu, wannan kuma masku. Akwai bambanci. Shi wannan masku gogewa. Ainihin fahuwa yumsaku kama tumsaku sura. Ana goge imani a zuciya kaman yadda ake wanke allo in an yi rubutu. Ko kuma hoto kansa rana kan goge shi duk ya fice, musamman photocopy. Ko in ka san photocopy ka sa shi a rana ba zai daɗe ba za ka neme shi ka rasa. Duk gaba ɗaya sai dai baka da kai sai takardar. Haka imanin mutum zai rushe, zai kuwa abun nan ya wanke gaba ɗaya ko ɗaya ya ɗauke. Da irinsu da ma laifuka haka gaba ɗaya, tunda wancan ai taɓawa aka ce ai wannan taɓa ne taɓa ka lashe, laifuka kan aina na a kwance. Illa ba gani ba wasu bayan Allah sukan yi littafi al-kaba'ira. Kaba'ira na Imam Zahabi laifuka ne daban. Wancan yayi ainihin atabbihul gafilina, wancan ala amalil jahilina na abin nan. Kaga shi ma ka duba, ka dubi wannan wanda yi wani dan pamphlet haka, muharramatu istihana bihan nasu. In ka duba abubuwan da aka yi ɗin nan ka tara wayannan, sai kai kanka kana kace to a cikin wannan me ba ma yi. Duk wanda muka karanta muka gama sai to jama'a mun sha daga wannan, ce a'a. Kafin ma ka ce to malam ba mu sha fa daga wannan ba. Ce wallahi muna yi, wallahi ni ma na yi. Sai dai ya za mu yi mu bari ko taya ni, ni ma in taya ku. Kama tumsaku sura, kama qila fayasiru alqalb, zuciya sai ta kasance ala qalbil hayawan. Imanin ya fita, mutum ya koma wata ‘yar dabba dabba, allazi shabahahu fi akhlaqihi, wanda mutum ya ɗauko halayyan dabban. Dabbobi na da halaye daban-daban. Wani idan mutum na da irin halin wannan dabban sai ga Allah ya shafe zuciyarsa ya kama da irin wannan dabban. Fa min alqulubi ma tunsakhu ala qalbi khinzir. A zukata akwai wanda ake juye zuciyansa ko zuciyarsa ta zama irin zuciyar alhanzir, saboda tsananin kama da alhanzir. Kaga daga cikin ɗabi'an alhanzir bai kishin matarsa. Duk a dabbobi ba dabban da ba ya da kishin matarsa. Bai kishin uwarsa, bai kishin yarsa, bai Kishin matarsa. Yau ka dubi yanzu mutane. Dattijo na za ga ya shigo ranar soyayya dinga cewa yarsa, ke so kuwa baki da wanda kike so ne? Ga kuɗi ki je ki ce fa ne ke ma da masoyinki, ba wanda kike so ne? Tsohon banza ya zo ya samu yaro ya dinga ce masa, kai baka da wanda kake so ne? Yau ranar soyayya ta duniya. Bisa lizzalimi na badala. Yanzu kai in ba alade ba, waye zai ɗauki matarsa ya kai ta wurin fati? Sai alade. Alade ne miji zai zo wurin matarsa yi zina da ita a gaban ɗan ya koma gefe kawai, sai dan za su faɗo masa tun kuɗe su. Sai alade. Yasa ma za ka ga ai duk mai cin alade za ka sami bai da kishi akan matarsa, bai da kishi akan 'ya'yansa, shi zai kira maka 'yarsa. Wajen wance na ga kana zagaye zagaye wurin wance ka zo ne? Bari in kira maka ita. Matarsa sai a shiga ce to muna da meeting, ainihin ga takarda za a kai wance, ce to ba ni in kai mata, ce a an ce in ba ta hannu da hannu. Mamadu ka je kai sallama da ita in ba ta hannu da hannu. Sannan in mijin in ta fita ce matsa can kakka je abin da za mu yi. Haza khinzir. Khinzir. To duk wanda yake da irin wannan rashi za ka gan shi kama da alade. Sai Allah ya juyar da shi haka ya zama alade alade. Fa min alqulubi man tumsaku ila qalbi alkhinzir shine wancan, wa minha ma yumsaku ila khuluqi kalbi. Mai halin kare? Kwaɗayi. In ka koma misalin karen ƙauye, za ga ana cin abinci ko macin gefe ya tsuguna. Ya zauna da hannunsa gaba ɗin nan yana kallon ku ya wuna zuwa. Albashi sun gama a ɗauki loma ɗaya ta ƙarshe a mulmula a mulmula a yar masa, ije ya ɗauka ya ci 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 a ƙara ya lashe kuma ya koma gida. In kowa shiga gida ya tsaya yana gadin sa ƙofar gida. Haza kal bai da zuciyar kansa. Yana nan gidan ƙofar gidan wannan attajir, ƙofar gidan wancan sarki, ƙofar gidan wancan jami'in, ƙofar gidan wane ne, kullum yana kyauta, zai je karɓo kyauta. Kuma wannan masifa ta fi a gare mu Hausawa. Yaushe za ka je ka zauna da mutuncinka da ƙarfinka da darajarka ka je ka zubar da mutuncinka a gaban wani mutum? Allah ya ɗaukaka ka, ya baka abin da ya bashi. Ka je ka zubar da mutuncinka nan. Sai dai wanda yake mai zuciyar kare. Za gani ya je ya zama kare-kare. Aw himar ko jaki. Balidi a kaɗa su, a gwara su, a juya su, ba zai gane ba. In ba jaki ba wanne ne zaka iske mutum ya ɗauko matarsa a baya da goyo da babban ɗan kuma a gaba, shi kuma mijin na tsakiya. Su nawa? A sun fi ce uku. Sun huɗu. Sun huɗu. Babban ɗan a gaba ko ƴar, matarsa a baya da goyo, kila ma da ciki. Kuma jakin na dinga gudu da su kutur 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 har ina dukan jakin. Sa zabali. To in ka duba yanzu jakuna nan muke da su marasa zukatan, au hayyati ko maciji. Maciji ana cewa shi baya gidansa sai dai gidan wani. In gafiya ta gida ya shiga ciki fatattake ta. Sai dai ka kafa su ƙwace, kana kafawa suna kwacewa ɗaya. Dama in kana kafawa ka dinga hattara da masu taimakonka. In ka ga ya ebo taimako a kai ya ce kai kafa sani nawa ne, ba namu ne ba. Amma ka bari a kafa, masu kafawa za su ba da labari, ka kafa ka tara ƙarshen ta sai a gani ya kore ka ciki. Ta bakin mutanen mu suka ce mboga ni ɓane natta. Allah ya sa mai magani baya kusa. Maciji sai da gina maka shiga. Kana haɗawa shi ko ina tunani ya za a yi fasa ya sha abu. Ya za a yi fasa ya sha abu. Ba ya za a yi a gina ba. Ɗabi'arsa ta maciji mugu ne shi. Au aqrabin ko kuna ma kai ga sunan antum adrabi haliha. Wannan magana da aka faɗi ba magana ce da ka ba, tafsirin aya ne, magana ce ta Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, ya ce wannan magana ita ce wannan aya ainihin wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Yace gal fa minhum man yakunu ala akhlaqis siba'il adiya. Akwai masu kamannu da mugayen dabbobi. Nan ka samu taswirar halittar ɗan adam. In ka samu taswiran za ka samu halayen mutane a haka, zai kirgo maka halayen, illa iyakaci in suka sha tarbiyya a tada su daga wancan halin, daga nan a dafa su a nan daga nan a tsallakar da su a mai da su inda za su zama alqulubul mutma'inna. Tunda rayuka al'amara bisu, sai allawama, sai al-mutma'inna wacce za ta shiga aljanna. Amma wa'ancan sauran duka to fa sai bayan wata faba. Wa minhum man yakunu ala akhlaqil kilab kama marra, wa akhlaqil khanasir, wa akhlaqil hamir, wa minhum man yatatawwasu. Akwai wanda za ga shi dan kwalliya, zaka gani yanzu dan talaka fa wai ya kai matsayin in zai dinke sai dinkin wata guda, kullum kayan da zai sa daban, wandan da rigar da hular daban, sai ya canza kaya. Kila in tafsiri mutum zai sai ya sa kaya 30 a wata, a kwana 30. Wani ta kai na safe daban, na rana daban, na dare daban. To tafsiri ka je ko nuna mutum ka iya kwalliya, ka iya wanka, in ji yara. Ya tatawwasu bi thiyabihi kama ya tatawwasu tawusu, yadda ka san tsuntsun nan tawusu fi rishihi a gashi. Wa minhum man yakunu balidan kal himar, wa minhum man yu'athiru ala nafsihi, akwai mai fifita wani akan sa kaman zakara. Wa minhum man ya'lafu wa yu'lafu, kaman irin tattabara. Wa minhum alhaqud, akwai mai haƙo mai riko kal jamal. Wa minhum alladhi huwa khairun kulluhu, akwai wanda alheri ne dukansa, shine kalganam, ƙananan dabbobi. Wa minhum ashbahu tha'alib, akwai masu kama da dila, ya talawwanuna, masu walan keluwa. In ka gan shi nan yanzu zai juya yi haka, ka gan shi ai gaba yanzu juya yi baya, in ka daka ta shi sai ka biyu babu. Wanda dila ya fi yaute da ake cewa yaute, a wani tsuntsu shi yaute, yaran ƙauye na masa kirari, masa jinin ka ya kwana a daji. In ka daka ta shi sai dai da yamma neme ka, ka rasa ina ne garin ku, zai tashi faka faka ya sauka kusa kusa, sai ka laɓaɓa ka laɓaɓa ka tashi ka sai ɗan ɗaga sai abun nan sai ya dawo baya. Sai magariba ta da so culla i sama. Da kana tsaman ɗa ne, ba ɗa ne ba, dottijo ne. Tun saboda haka na mala duk inda za ka shiga masu hankali suna kallon ka. Badda sauran akwai shanu. Bin ka kawai suke duk inda ka yi. Shanu ne yau ka kaɗa su su yi nan, jibi ka kaɗa su su yi nan, gobe gata ka kaɗa su su yi haka. A baye akwai wanda yana kallon ka. Saboda haka na akwai dila a. Amma naksul qalbi a gurguje, ainihin gogewan juyewan zuciya sama ta dawo ƙasa. Fa huwa alladhi yara sahibuhu alhaqqa batilan. Shine wanda ta kai juyewa, ta kai juyewa, hatta kai mutum ina ganin gaskiya ƙarya ce. Gaskiyar da ake yana ɗaukar ta ƙarya ce. Wa yasuddu an sabilillahi, yana hana mutane hanyar Allah, wa huwa yara annahu yaɗu ilaihi. Wa yashtari dalalata bil huda, yana sayo bata, i karɓo bata ya bashiriya. Wa huwa yara annahu ala huda, kuma yana kallon abin arziki yake. Wa yattabi'u hawahu, yana bin son ransa, wa huwa yaz'amu annahu muti'un li maulahu. Tafiyarsa ta yi tafiya. Wa kullu hadha min uqubati dhunubi, duk wannan sakamakon zunubai ne kan sa mutum ya zama haka. Aljariyati alal qalbi. Amma hajabul qalbi na ƙarshe, tare zuciya anillahi, fa huwa hajabuhu fid dunya. Allah ya tsare duniya zuciyarsa duniya kawai. Yarifuna zahiran min alhayatid dunya. Shi in dai ba duniya ba, wurin ibada ba da shi ba. In duniya za a kwana a wani a duniya, a kwana wani. Amma magana abin da shafi addini, wal hijabul akbar, babban hijabi yawmal qiyamati. Kamar yadda Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abin da suke aikata ne kan ta zukatansu. Kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun. Famana athum dhunub, zunubai ne suka haramta musu an yakata'ul masafa, su tsallake tafiya bainahum wa baina qulubihim, tsakaninsu da zukatansu, fa yasilu ilaiha.
Fayarau su ga ma yuslihuha, me zai gyara zuciyar, wa yuzakkiha, wa ma yufsiduha wa yushqiha. Wa wailul liman hujiba qalbuhu, halaka ta tabbata ga duk wanda aka tare masa zuciyarsa anillahi fi dunya, fataha fi audiyatiha, ya rude yana bandan bandan ɗinsa a cikin duniya. Wa gamaratihi, ainihin da dulmuya shi bisa kharifiha. Wa alhathu, ta shagalantar da shi an ta'ati maulahu wal isti'dadi lima wara'ahu. Wailun wa wailun thumma wailun liman qadima ala Allah, wanda isadu da Allah wa huwa mahjubun anhu. Wal amru, lamurra gaba ɗaya na Allah ne, ceto na hannun Allah gaba ɗaya. Allahumma la tasuddana wa la tahjibna bi sababi dhunubina.